نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da saduwa a wannan lokaci mai albarka a wannan masallaci mai albarka na Ihya Sunna da ke ungo Tudun Wada a kan titin Dallato, birnin Sokoto, Najeriya, domin ci gaba da karatun tarihin farin jeka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin littafin Nurul Yaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin. A yau Lahadi muna 22 ga watan Jumada Thaniya, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 13 ga watan 12 shekara ta 2025. A karatun da ya gabata muna cikin wato gazwatu Khandaq, wato yaƙin Ahzab wanda aka yi. Kamar yadda muka ji ko muka sani cewa gazwatu Khandaq wato gazuwa ce wadda kafuran duniya na wannan zamanin suka yi haɗaka domin su ga cewa sun kai ƙarshen addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya zo da shi da sahabbansa na Larabawa, Ƙuraishawa da sauransu ƙabilu, da kuma wato Yahudawa da suka haɗa kai da su. Bugu da ƙari, har da munafukai sun bayar da gudunmawa a cikin wannan yaƙi ɗin. Wannan haɗakan ta sojoji da ta haɗu sun kai sojoji guda 10,000 wanda suka diran garin Madina domin su ga cewa sun gama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, a lokacin da manzon Allah suke da sojoji guda 3,000. To gashi nan dai yanzu Annabi sallallahu da sahabbai sun kammala ginin Khandaq, wato wannan ramin da suka yi wanda ya hana a shigo garin Madina ko a tsallaka da ƙafa ko kuma da doki, kasancewa an musu taron dangi za a zo wato garinsu a kawo musu farmaki. Mun je da Annabi sallam ya tashi ya jajirce da kansa da dukkanin sahabbai aka yi wannan aiki. Ba ku manta da cewa sun samu labari a ƙwararren lokaci ba, suka aiki ne aka yi na gaugawa cikin lokaci, dole aikin ba zai rasa wata tangarɗa duk yadda take ba. Mala ya ce wa qamal jaysh fi jihatil ash-sharqiyya musnadan zahrahu ila Sal wa huwa jabal mutil ala al-Madina wa iddatuhum 3000. Bayan an gama wato ginin Khandaq, wannan ramin da aka yi, sai ya kasance manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi wata tawaga ko runduna ta sojoji, ya sa sun zo ta wato gabascin Madina, sun tsaya nan suna bayar da tsaro, sun bayar da bayansu ga Jabal Mutil wanda yake a Madina. Wa kana lawa'ul muhajirin ma'a Zaid bin Haritha. A lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar da tuta ta mutanen Makka al-muhajiruna Ga Zaid bin Haritha. Walwa'ul ansar ma Sa'ad bin Ubada. Ita kuma tuta ta mutanen Madina, al'ansar, an damƙa ta ga Sa'ad bin Ubada radiyallahu anhuma. Amma Quraish, amma su Quraishawa mushrikai, fa nazalat bi jam'il al-asyal, sai wato suka sauka a wani guri da ake ce ma Jam'ul Asyal. Wa ma Gatfan fa nazalat jihatul Uhud. Su kuma kabilar Gatfan sai suka sauka suka yada zango a wato ɓangaren Uhud. Muƙaddara wannan masallacin shine garin Madina. Saboda haka a Madina yanzu gata tana tsakiya, misali tsakiyar Tudun Wada. An yi handak ne a nan gabas, mu inda muke ce gabas inda rana ke fitowa ko shine jihatu sharq. To nan ne aka yi handak, saboda nan ɓangare na kudu daga abin da ya ɗauko da wurin da ake ɗaukar miƙati, ya sunansa na Madina, ku tuna man sunan, Zulhulaifa. Daga Zulhulaifa zuwa wannan Majma'ul Asiyal ɗin nan, farkon kudanci zuwa ƙarshe duka lambuna ne masu tarin yawa, sun kai kilomita 1 ko 2, wanda ke sojoji ba su za su iya shigowa ta wurin domin za a yi masu kwanton ɓauna a kashe su. To sannan kuma ɗayan ɓangarorin guda biyu gidaje ne na Madina wanda ke suma dukkan suna tare da wannan tsarin dabinan. Guri ɗaya da ke iya shigowa Madina shine ta hanyar wato gabascinta. To nan ne aka yi wannan khandak. To su da suka zo, wato rundunonin kafirai na yaƙi, su mutanen Makka sai suka yada zango a nan wato Majma'ul Asiyal, saboda daga nan ne suke ganin za su kawo farmaki, tun da su ba su da labarin an riga an yi khandak. Su kuma mutanen Gatfan don suke tare da su sai suka tsaya ta ɓangaren Uhud. To shine abin da Allah tabaraka ta'ala ya gaya mana Suratul Ahzab, ya ce iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum. Sai suka zo muku min fawqikum, ay min a'la wadi, sai suka zo muku ta can ɓangare ta sama. Su ne Qurayshawa, mutanen Makka da wanda ya biyo wannan rundunar tasu. Wa min asfala minkum su ne Gatfan, sun fi biyo ku ta ɓangaren Uhud, su zo ta wannan ɓangaren a haɗu a ga an gama da ku a lokaci ɗaya. Wa kana al-mushrikuna mu'jibina bi makidatil khandaq allati lam takun arab ta'rifuha, fasaru yatamarawna ma'al muslimina bin nabl. To iso suke da wahala, suna ganin kawai za su dire da ƙarfi da yaji su rufe Madina su gama da ita. Kawai suna kawowa sai suka riƙa ganin wani abu kamar idonsu yana ba ni sani ba ni sani. Suna isowa kawai sai suka ga an yi rami iya ganinka ta ko'ina, yadda ba za ka iya tsalle ka dira ba, dokin kama ba zai iya tsalle ya dira ba. To sai abin ya ba su mamakin wace irin fasaha ce da dabara manzo Allah da sahabbai suka yi domin kare wato Madina daga wannan yaƙin. To ganin haka ke da wahala, sai aka fara musanyar halbe-halbe na kibau. Walamma talal matala alaihim akraha jama'atun minhum afrasahum alal iktiham al khandaq. A lokacin da aka ci gaba da musanyar halbe-halbe, wannan su halba, wannan su halba, su ga cewa wannan ba zai haifa musu ɗa mai ido ba. To sai wasu daga suka yi ƙoƙarin tilasta dawakinsu su ga cewa sun tsallaka handak ɗin. Kasi da doki yake da ɗaukan marai da tsalle. To shi kuma dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya sa an yi wato ɓangare division division na sojoji, wannan ku tsaya nan nan, ana ba da ratar da Halbi yana iya kaiwa, saboda me? Suna iya ganin ba yadda za su yi su shiga daji su ebo itatuwa a ɗora ma wannan ramin sai a hau, ko kuma a sa majiya ƙarfi su tura ƙasar da ke gurin ta rufe ramin, sai a samu hanyar da za a shiga Madina. Suka da zaran kayi kusa sai kawai ka ji ɗal an halba ma, ba wata dama da aka baiwa mutum. A cikin wanda suka yi wannan akwai Ikrimatu bin Abi Jahal da Amr bin Abda da kuma waɗansu daga cikinsu. Sun yi ƙoƙarin sun shiga sun fita sun zagaya ta ina ne za a iya samun a shiga garin Madina. Ko da suka je can wani kwararo suka fahimci cewa ashe nan gurin ramin da aka yi faɗinsa bai isa ya hana a tsallaka ba. Kawai sai suka fara dirawa suka tsallaka. To dama nan akwai sojoji da aka dare don su tsare wurin, cikinsu akwai Aliyu bin Abi Talib. Saboda haka wa qad baraza Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu li Amr bin Abda fa qatalahu wa kharaba ikhwanahu. Yana dirowa da shi da yan uwansa, kawai sai na Aliyu ya fuskance shi, sai suka fara gwabzawa. Nan take sai na Aliyu ya kashe shi. Sauran sojojin na ganin haka, kafa mirci ban baki ba, sai suka koma da baya, suka ga cewa abin ba na yi ne ba. Wa hawa fil khandaq Nawfal bin Abdullahi fandaqat unuqahu. Shi ma ana cikin wannan sai Nawfal ya yi ƙoƙarin dirawa ta wato wannan ramin ya shiga, sai rashin sa'a sai dira da waya, sai wayan ya kare. Wa rumiya Sa'ad bin Mu'az bi sahamin qada akaluhu wa huwa shayran dhira. Ana cikin haka ana halbe-halbe sai aka halbi Sa'ad bin Mu'az radiyallahu anhu, aka same shi ga hannun shi ta hanyar zira'i, ya yanka mai wato wata jijiya tashi. Wastamarar almanawashatu wal muramamatu bin namli yawman kamilan hatta fatat al muslimina salata dhalika al yawma wa qaduha ba'da wa qaduha al ba'd. Haka aka ci gaba da musanyar wato halbe-halbe, ana ɗauki ba daɗi wuni ɗaya a wannan yaƙin, har sai da wato lokacin sallar asar ya yi ya wuce, al'ummar musulmi ba su faɗaka ba, har sai da rana ta zo faɗuwa ba su yi sallar la'asar ba. Wajen alaihi salatu wassalam alal khandaq hurrasan hatta yaktahimuhu al-mushrikuna bil layl. Lokacin da dare yayi sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba sojoji. Yadda kaga yanzu ana sa wannan security light din ana aunawa, in aka sanya wannan lokacin da haskenta zai kare daidai can kuma an sanya wata. To haka ake a sa wa'annan daidai yadda ba za su yi nisa da wanda zai zo su hana shi ba. Haka aka sai da aka zagaye handak baki ɗaya, aka sanya hurras wanda za su yi tsaro don kar su arnan mushrikan su yi wani shiri da daddare su samu su diro su shigo garin Madina. Wa kana yarhasu bi nafsihi thulmatan fihi ma shiddatil bar. Shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya sanya ba tafiya ya kwanta ba, shi ma ya sanya ma kanshi tare da waɗansu wani ɓangare da zai tsare, tare da cewa a wannan lokacin akwai tsananin sanyi. Wa kana alaihi salatu wassalam yubashiru ashabahu bin nasri wa zafri wa ya'iduhum alkhair. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kudaitar da sahabbai, yana zaburar da su, yana ƙarfafa su cewa ku yi haƙuri, domin ku ganin zai na faruwa fa, to Allah zai ba mu nasara, Allah zai ƙarfafe mu, sannan kuma akwai alkhairi da zai zo. Amma almunafiquna faqad asaru fi hadhihi shidda ma takannuhu dama'iruhum hatta qalu. Amma su munafukai a wannan lokacin sun bayyanar da abubuwan da zuciyarsu ke ɓoyewa, har suka ce ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa gurura. Ce to kun ga abin da muke maku gudu, Muhammadu yau ya ce kaza, gobe ya ce kaza, to gashi yau ya kai mu mahalaka. Duk abin da yake faɗa ruɗi ne kawai, babu gaskiya a ciki.
Wal iyazu billah. Wansahabu qa'ilina inna buyutana auratin nakhafu an yugira alaiha al'adu. Ba nan suka tsaya ba, wansahalu, sai suka kama hanya suna tafiye su, suna cewa ai mu abin da ya samu bar gidajenmu ne ba shiri. Wani ce katanga ta ce dama ta faɗi, na ɗauka abin ba daɗewa za a yi ba. Wani ce rufi na ne ya rubza, wani ya ce kaza. Allah ce ma he bi aura, ƙarya suke, ba wani abu da ya samu gidajensu. In yuriduna illa firara, kawai matsorata ne, gudu za su yi. Washtadda al bil muslimina, yanayi tsanani ga musulmi. Fa in hadha al-hisar sahabahu diqun ala fuqara al madina, domin wannan tsarin al'ummar Madina da aka yi ba sa fita ya ƙara ma wato talakawa kunci. Wallazi zada shidda alaihi ma balagahum min anna yahudu bani Quraiza allazina yusakinunahum fil Madina qad ihtazzu hadhihi al-fursa linaqda al-uhud. Bugu da ƙari, bayan an masu taron dangi, an zagaye Madina ba shiga ba fita, ga ƙarancin abin hannu, ga tsananin zafi, sanyi, ga tsoro. To bugu da ƙari kuma sai labari ya same su cewa Yahudawan Banu Ƙuraiza wanda suke tare da su a Madina, to fa sun walwale alƙawalin da suka yi da al'ummar musulmi. Su ma yanzu sun haɗa kai da wannan alliance, wannan haɗaka da aka yi, za su ba da goyon baya. Kenan yanzu ana ƙoƙarin kar a shigo, ga matsala ina cikin gida, domin su tare da su an ka zagaye, domin ana ganin tare da su ake. To wannan sai ƙara ma musulmi shiga cikin damuwa da kuma tsanani. Wasababu zalika, me ya kawo walwala alƙawalinsu? Anna Huyay bin Akhtab sayyid bin Nadir al-Mujlibina. Huyay bin Akhtab wanda yake shine shugaban Yahudawan Banu Nadir, wanda a baya muka yi magana an yi jala'in su ko suna manzala sallallahu yaudara, Annabi sallallahu ya kore su daga Madina sun fita. Tawajjaha ila Ka'ab bin Asad al-Qurazi sayyid bani Quraiza, shi takakkiya ya je samu Ka'ab bin Asad, shine shugaban Banu Quraiza. Wa kana lahu kashaitan, shi kuma yana da matsayi kamar na shaidan a gurinsa. Ma'ana idan ya yi masa magana yana da wahala ya tsallake wannan magana ɗin. Iskala lil insani kufur, lokacin da shaidan ce ma mutum je ka yi sabo, je ka yi bid'a, kafircewa Allah, to lokacin kawai sai samu mai sulɗa a kansa. Fa hassana lahu naqad al ahad wa lam yazal bihi hatta ajabahu liqital muslimin. Ya zo gidan Ka'ab bin Asad, yana zuwa aka ce ranka yaɗe, aka tarbe shi, aka abun da shi ce ai mai sallama da shi. Aka je wajen Ka'ab aka ce Huyay bin Akhtab ne yake sallama. Ya ce ku gaya mai ba zan fito ba. Ya ƙara mai da ɗan saƙo, ce a gaya mai ni ne. Ya ce a je a gaya mai cewa ban da lokacinka, ba zan fito ba. Haka dai ya ci gaba da bibiya bibiya sai da ya ci kansa ya fito. Ya fito ya mai muƙaddima, shaka ji halin da ake ciki yanzu, kana da labarin ga irin gangamin da aka yi, saboda haka Muhammadu yanzu mafita yake nema, za a gama da shi ne. Ku zo a yi wannan abin tare da ku duka, mu gudu tare mu tsira tare. Ya ce a'a, ni tun da na yi alkawali da Muhammadu ban taɓa ganin wata alama ta yaudara ko cin amana ba. Muna zaune lafiya, suna ba mu haƙoƙansu, ba zan shiga wannan abin ba. Haka ya ci gaba tattaunawa da shi har sai da ya gamsar da shi, ya karɓa mai cewa to lalle za su yi tare da su kuma sun walwale musu alkawali. Su walamma balagat hazil akhbar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da wannan labarin isa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa fa ga abin da Yahudawan Banu Quraiza suka yi. Arsala Maslamatu bin Aslam Fi mi'atain wa Zaid bin Harisa fi 300 li hiras. Da za a yi shine sai kira Maslama bin Aslam, ya ce a bashi sojoji mutum 200, ku je ɓangare kaza ta inda nan ne Banu Ƙuraiza za su iya kawo farmaki, ku je ku tara gurin. Sannan kuma ya sanya Zaid bin Haritha, shi ma sai aka bashi sojoji mutum 300, shi ma ya tura su wani ɓangare, kuma ku je ku kare mana nan gurin. Khaufan alin nisa wa zurriya ko wa zarara, saboda me? Yana jin tsoron kar a kawo farmaki ta can cikin garin Madina a halaka mata da ƙananan yara da masu rauni. Warsala Zubair bin Awwam yastajli lahu al-khabar. Sannan sai tura Zubair bin Awwam, ya ce je kai mana leƙon asiri, shiga ciki ka ji me yake faruwa. Falamma wasala wajadahum haniqina yasaru ala wujuhihim ash-shar. Zubair bin Awwam yana isa a cikin Banu Quraiza sai fahimci yanayinsu cewa akwai yanayin wato yaudara da cin amana tare da su. Da kallon fuskokinsu kasancewa sun kulla wani abu. Wa nalu min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal muslimina amamahu. A gabansa suka riƙa yin maganganu na cin zarafi da wulakanci akan manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, alamar cewa sun yi mi sun walwala alƙawali. Faraja wa akhbar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bidhalika. Kawai sai ya koma ya ba manzo Allah sallallahu labarin cewa to fa kaji kaji abin da wannan labarin ya tabbata gaskiya ne. Wa hunaka ishtadda wajalul muslimina wa zulzulu zilzalan shadida. To a lokacin ne fa sai damuwa da baƙin ciki na musulmi sai ya ƙara ƙaruwa, sai suka ruɗe, suka rikice, aka girgiza su, kowa ya shiga yanayinsa. Shine a lokacin a can Allah ke ce hunalika ibtulil mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. A lokacin ne fa jarabawa ta kai jarabawa, aka girgiza al'umman musulmi, suka rasa gaba suka rasa baya. La'anna al'adu ja'ahum min fawqihim wa min asfala minhum. Domin me? Maƙiya sun zo masu ta sama da ta ƙasa. Wa zagatil absar wa balagatil qulubul hanajira wa zunnu billahi zununa. Saboda haka in tsoro kai tsoro, me zai faru? Sai ka ji kamar ranka zai fito ta makoshi. Zukata sun girgiza, sun shiga yanayi, sai suka dinga zato ga Ubangiji, mu'minan da kuma munafukan. Mu'minai suna wa Allah zaton ɗayan abubuwa guda biyu, cewa to alhamdulillah, wannan fa abin da yake faruwa alamomi na cewa Allah zai ba mu nasara. A lokaci da wasu na tunanin cewa ka wannan fa yanayin da yake faruwa jarabawa ce muka shiga, ba 'yar karama ba, Allah ya sa mu ci wannan jarabawa ɗin. Suna ga abin ya yi masu yawa. Su kuma munafukai suna munana ma Allah zato, cewa to dama ga halin da Muhammadu ya kai mu yanzu, za a zo a yi mana kisan kiyashi, shikenan a gama da mu. Wata kallamar munafiquna fi ma ba da lahum. Munafukai suka dinga yada maganganu yadda suke so. Fara da alaihi salatu wassalam an yursala al-Uyaynata bin Hissan wa yusalihuhu ala thuluth thimar al-Madina liyansahiba bi Gatfan fa aba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tunanin cewa to in wata taƙi wata me ba za ta ƙi ba, me ya kamata yanzu? An riga al'amura sun cakuɗe, sun caɓe, an rasa gaba an rasa baya.
Sai manzo Allah ya tunanin cewa to bar mu ɗauki mataki na rage 'yan adawa, abokanin faɗa. Ƙabilar Gatfan, wanda su ma sun zo da runduna mai yawa, ƙabila ce ta Larabawa, suna kusa ga Madina. Manzo Allah ce to bar a tura mu shugabansu, sai a yi magana ta asirce da shi cewa a zo a yi sulhu, ya jaye sojojinsa ya koma ya gaya maƙuraishawa da Yahuda cewa ba zai yi wannan yaƙin ba. Da wani sharaɗi? Za a ba shi kaso 1/3 na wato kayan amfanin da ake samu na Madina na abinci. Kafin manzon Allah ya aika, sai tara manya-manyan muhajirun da wal ansar, sai shawarce su, ya ce ina ga idan muka yi wannan to zan fara karya su, domin dama ƙa'idar yaƙi shine farrik tasud. In kana so ka gama da mutane me kake yi? Sai ka raba kansu. To da ka raba kansu sai ka samu shiga, sai ka gama da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kai muka wannan shawara din, fa abal ansaru zalika qa'ilina. Sai mutanen Madina suka ce ya Rasulullah, wannan shawarar ban mu natsu da ita ba, ban mu gamsu da ita ba, kun ba ma goyon bayanta. Innahum lam yakunu yanaluna minna qalilan min thamarina wa nahnu kuffar. Shi manzon Allah, ko lokacin da mu musulunta ba, wayannan mutanen ko 1% ba sa iya samu na kayan amfaninmu. Afa ba'dal islam yusharikuna fiha, bayan mun shiga musulunci yanzu izza ta ƙaru, a ce wai har sai mun musu alƙawarin zan ba su wani abu. Ce ya Rasulullah, mu wannan shawarar gaskiya ba mu gamsu da ita ba. Mutanen Makka ma suka ce manzo Allah, wannan shawarar ba mu yi ta ba, amma da sharaɗi. Ce manzo Allah, kai haƙuri. Mutanen Madina da mutanen Makka, idan wannan abun da ka faɗa saƙo ne daga Allah, to sami'ina wa ata'ana. In kuma tunani ne, shawara ce taka yadda za a samu mafita, to manzo Allah, wannan ba mafita ba ce ba. Ba mafita ba ce ba wannan shawara, a yi haƙuri da ita. Ta kuma manzo Allah ce a'a, wannan tunani na ne, shawara ce. So to manzo Allah, ban mu da su. Sa ido ka ga abin da zai faru. Mala ce wai za a rada Allahu al-inayata bi qaumin hayya lahum asbabuz zafar min haythu la ya'lamuna. Allah ɗaukin sarki idan yayi nufin ya taimaki mutane, to zai buɗe musu ƙofofin taimako ta inda ba su sani ba. Fanzur ila hadal ina min Allah lil mutamassikina bi dinihi al-qayyum. Malice ka kalli irin wannan kulawa da Allah ɗaukin sarki ya baiwa mu'minai, saboda me? Sun yi riko da addinin Allah tsayayye. Ana wannan halin, wannan shawarar, ja'a Nu'aym bin Mas'ud al-Ashja'i wa huwa sadiqu Quraish wal yahudu wa min Gatfan. Kawai sai ga Nu'aym bin Mas'ud kawai ya zo, sai manzo Allah ya gan shi, an sa ido, me yake faruwa? Sai ya zauna, sai ce assalamu alaika ya Rasulallah. Sai manzo Allah ya kalle shi. Ya musulunta, mutane da yawa ba san cewa ya musulunta ba. Ya ce manzo Allah, abin da yake tafe da ni, na musulunta, me kake so in yi ma yanzu? Shi Nu'aym bin Mas'ud amini ne na Qurayshawa, yana da kyakkyawar alaƙa da waɗannan Yahudawa, sannan kuma shi daga ƙabila ne na me Gatfan ya fito. Faƙala ya Rasulullah, inni qad aslamtu wa qaumi la ya'lamuna bi islami. Shi ya manzon Allah, na musulunta, amma mutane ba san cewa na musulunta ba. Famurni bi amrika hatta usaiduka. Yanzu manzon Allah, ka bani umarni, mi kake so in yi ma a cikin wannan yaƙin? Faƙala, sai manzon Allah ya ce anta rajulun wahid, madha asa an taf'al? Ya ce na'am, Allah ya ma albarka, Mu da yanzu rundunar sojoji 10,000 ke fuskantar mu, kai kadai mi za ka iya mana? Manzala na faɗa wannan sai ce walakin khazzil anna mastata'ta fa innal harba khudu'a. Sai manzala ce amma Nu'aym, abinda za ka yi shine yi ƙoƙari ka yi hila ta yaƙi, ka bi hanyoyin da za ka raba kan waɗannan mutane ɗin, domin shi yaƙi ɗan yaudara ne. Manzala ya bashi mi fikira, ya bashi fomulan mi ya kamata ya yi. Malice alkhud'atu fil harb, yaudara ta yaƙi ko hila. Manzala yana gaya mai haka, fa kharaja min indihi wa tawajjaha ila Bani Quraiza. Sai ce ya Rasulallah, ina buƙatar wani abu ɗaya daga gare ka. Inni aqulu ma yaktadihi hal. Manzo Allah, ka bani dama in faɗi maganganun da dole sai ta hanyar su ne zan iya samun cimma manufar da nake so in cimma. Sai manzo Allah ya ce mai qul ma badalaka anta fi hil. Manzo Allah ce je duk abin da ka ga ya kamata ka faɗa, ba komai, an halatta ma. To daga nan fakharaja min indihi wa tajja ila Bani Quraiza. Kawai sai ba wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai fuskanci Banu Quraiza. Su ne waye? Yahudawan Madina. Sai fara da mi walwala matsalar cikin gida ta kwana kafin ya je ta waje. Allazina naqadul uhudal muslimin, wanda suka walwala alƙawalin musulmi. Falamma ra'awhu akramuhu li sadaqatihi ma'ahum. Suna ganin shi suka yi marhaban lale da shi, suka girmama shi, suka karrama shi, saboda me? Aminin su ne. Faƙala ya ce ya Bani Ƙuraiza, ta'arifuna waddi lakum wa khawfi alaikum. Sai kira manya-manyan su ce kusa nake tafi da ce a'a, ina so mu yi shawara ce, amma ba kowa nake so ba, a kira wanda suka dace. Aka tara mai su, ce kun sani? Ce ƙwarai ko, ai kai aminin mu ne. Kun sai da nake ƙaunar ku? Ce babu shakka. Kun sai da nake ƙoƙarin kange ku daga shirri? Su ƙwarai kuwa. Ya ce to wa inni muhaddisukum hadisan faktumuhu anni. To ku kashe kunnen ku ji, zan ba ku labari, amma dan Allah ku yi alƙawarin ba za ku gaya ma kowa ba. Qalu na'am, suka ce wallahi ba za mu gaya ma kowa ba, ya za ka zo da abin taimako mu je mu fallasa? Faƙala laqad ra'aytum ma waqa'a li Bani Qainuqa wan Nadir min ijlalihim wa akhdh amwalihim wa diyarihim. Labarin Banu Nadir kuna da shi, da Banu Qainuqa, Yahuda wanda ke tare da ku a nan Madina. Kun sai da suke zaune salin alin cikin mutunci da karamci. Kun san yaudar da suka wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kun san abin da ya biyo baya. An fitar da su ba girma ba arziki. Yukhribuna buyutahum bi aidihim wa aidil mu'minin. Suka kun san abin da ya faru da su? Suka ce ƙwarai kuwa. Jitu wa inna Quraishan wa Gatfan laysu mithlakum. Kar ku yaudaru da Quraisha da ka zo daga Makka da kabilar Gatfan da suka zo, su ba irin ku ne ba. Fahum idza ra'aw fursatan intahazuha wa illa insarafu li biladihim. Su fa suna da zaɓin ɗayan abubuwa guda biyu. In suka zo suka ga yaƙin nan yana yiwa, to za su yi shi su kwashi ganima. Idan suka ga kuma abin da ya kwancin buzu naɗi, za su juya su yi mi su koma garuruwan su zauna. Wa amma antum fatusaki nunar rajul. Ya ce amma ku ba ku da wani wuri sai nan Madina, nan kuna nan tare da wannan mutumin. Wa yake nuhi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan yanzu an yi mi sun tafi sun bakku. Wala taqata lakum bi harbihi wahdakum. Kun san kuma in ku aka bakku da manzon Allah, to ba ku iya yaƙar shi. Kenan an ji ku cikin me?
Cikin haɗari da matsala sun tafi sun basu. Fara Allah ta tafi fi hadal harb, suka ina ba ku shawara kar ku shiga cikin wannan yaƙin sai da sharaɗi. Hatta tastayqinu min quraishin wa Ghatafan annahum lan yatrukukum wa yazhabu ila biladihim bi an ta'khudhu minhum raha'in 70 sharifan minkum. Shawarar da nake baku shine, tunda kun musu alƙawali za ku yaƙi tare su, to wani alƙawalin ku tabbatar da shi, amma ku sanya musu sharaɗi. Me sharaɗi? Cewa ba za mu yi wannan yaƙin tare da ku ba sai kun yadda kun ba mu jingina, kun zaɓo mutane manya a cikinku mutum 70, kun yadda su zauna tare da mu a Madina matsayin jingina, ko da mai faruwa ta faru, abin da ya same mu ya same su. Fastahsanu ra'ayahu wa ajabuhu ila zaka ce ƙwarai kuwa wallahi kayi hangen nesa, shawararka ta yake. Wato dama abin da ne suka zo yi mana mai ramen suka zo su yi mana kawai mu zo mu fada su je su ban mu su halakar da mu. To yanzu su yayi me ya gama da su. Sun makama min indihim wata jiha ila Quraish, yana barin su sai je wajen Qurayshawa. Fashtama bi ru'asaihim, sai tattara manyan su. Wa qala antum ta'rifuna wuddi lakum wa muhabbati ilaykum, ce kun sani, ce ƙwarai kuwa kun san ina son ku, ina ƙaunar ku, ina tare da ku. Suka ce babu shakka. Wa inni muhaddisukum hadisan faktumuhu anni, to zan ba ku wani labari, na samu liket, amma dan Allah ku yi man alƙawali ba za ku gaya ma kowa ba, bakin ku kanin kafa ku. Qalu naf'al, suka ce ƙwarai haka za a yi. Fa qala lahum inna bani Quraiza qarnadamu ala ma fa'aluhu ma'a Muhammadin wa khafu minkum. Banu Quraiza, Yahudawan da kuka yi alƙawali da su, sun yi nadama akan walwal alƙawalin da suka yi na annan Muhammadu, kuma sun ji tsoron cewa kun zo ne ku yi musu gadar zare, yaudara ce za ku yi musu. Wa khafu minkum an tarji'u wa tatrukuhum ma'ahu, za ku zo a yi abin da za a yi ba a yi nasara ba, ku kuma garuruwanku ku ba su cikin mi, cikin matsala. Faƙalu lahu, suka ce to kenan ya za a yi, a yurdika an na'khudha jam'an min ashrafihim wa nutihim laka, kenan yanzu me ya kamata mu yi har idan muna so su yarda da mu? Ce to ai abin da kawai suke da buƙata shine ku zaɓi manya-manya cikin ku ba su akan alƙawali, in aka yi haka za su mi, za su yadda. Watar janaha allazi kasurat yuridu banu nadir faradi bi zalika minhum, suka ce to shikenan yanzu sai an yi haka, ya ce sai an yi haka. Wannan shine abin da suka tsara. Da kun ji sun fito da wannan maganar, to dama sun suka ce mi ba za su yi tare da ku ba. Wa hahum mursaluna ilaykum fahdharuhum wa la tadhkuru mimma qultu lakum harfan. Wannan abin da na gaya muku cewa sun shirya ba za su yi yaƙi da ku ba sai kun ba su wannan mutanen, ku saurara ku ji, za ku ji wannan saƙon, amma dan Allah kar ku ce ni na gaya muku. Sun ma'ata Gatfan fa akhbaruhum bi misli ma akhbara bihi Quraish. Sai jojan Gatfan su ma abin da ya gaya ma Qurayshawa shi ya gaya musu. Fa arsala Abu Sufyan wafdan li Quraiza yad'uhum liqital gadan. Ana cikin haka sai Abu Sufyan ya tara wani kwamiti, ya ce ku je ku gama Banu Quraiza gobe Asabar za mu dira ma Muhammadu da mutanensa. Fa'ajabu, sai suka ce to ai ba komai, lafiya lau, ai da mun muku alƙawali, inna la yumkinuna an nuqatila fi sabt. Fa'ajabu, sai suka ba da amsa, suka ce wai ai gobe Asabar ba zai yi mu yi yaƙi ranar Asabar ba. Wa kana irsaluhu lahum lailatas sabt, ko da aka aika musu ranar Juma'a ne da dare, daren Asabar kenan. Ta'addi fihi, ai duk matsalar da muka samu a rayuwa don mun saba ma alƙawarin Allah na ranar Asabar, suka ba za mu ƙara yin wannan ranar Asabar ba. Wa ma'a zalika, tare da wannan, kar ku ce to jibi Lahadi fa, ku tsaya ku ji. Fala nuqatul hatta tutuna raha'ina minkum hatta la tatrukuna wa tasabu ila biladikum. Ko da Lahadi ta yi, ba za mu yaƙi tare da ku ba sai kun zaɓo mutum 70 cikin ku manya sun zo cikin mu, kun yadda a zauna an yi takarda, don kar a zo a gama yaƙin nan a samu matsala ku ban mu cikin halin ƙaƙanika yi. Fatahaqqaqatil Quraish wa Gatfan kalamu Nu'aym bin Mas'ud wa tafarraqat qulubu alqulub fa khafa ba'duhum ba'da. Suna jin suka ce to lalle Nu'am yayi mi yayi gaskiya. Su kuma can Bani Qurayza suka ce ƙwarai kuwa abin da ya faɗa gaskiya ne. To daga nan sai ya raba su, kowa yanzu sai mi sai ya shiga taitayinsa. Yanzu an sami rabuwar kai, ina magana yaƙi? Ba magana yaƙi. To wannan shine taimako na farko da Allah yawa manzo Allah sallallahu alaihi a cikin wannan yanayi na ƙaƙanikaye da aka shiga. Wa kana alaihi salatu wassalam qad iftahala ila Allah alladhi la malja'a illa ilayhi. A lokacin da Nu'man nake ce na wannan aikin shi, kuma manzo Allah ya fuskanci Ubangiji, ya mai da al'amari baki ɗaya zuwa gare shi, wanda yake ba mafita sai gawa sai garshi, la haula wala quwwata illa billah. Wada'ahu bi qawlihi: Allahumma munzil alkitab sari alhisab ihzim alahzab Allahumma zihum wansurna alaihim. Manzon Allah yana can yana addu'a: ya Allah, kai ne ka saukar da littafi, addinin nan naka ne, kai ne mai gaggawa yin hisabi. Allah, kai ke ruguza kowace irin nuna komi karfinta, Allah ka tarwatsa mana su. Manzo Allah yana ta addu'a. Wa qad ajaba Allahu du'a'ahu alaihi salatu wassalam, farasala ala al'ada rihan baridatan fi lailatin muslima. Ana cikin wannan halin sun rabu, tunaninsu ya farraka, kowa bai yarda da dan uwansa ba. Kawai sai ga iska ya taso mai tsananin sanyi. Dama mai ake cikin lokacin? Cikin sanyi ake ciki. To sai ga iska mai tsananin sanyi. Shine Allah faɗa su Allah ce mi farsana alaihim rihan wa junudan lam tarawha. Sai Allah ya aika musu da iska mai tsananin sanyi wanda ko tsayuwa baka iya, sai ka nemi inda zaka shige. Kuma sai Allah ya turo mala'iku. Saboda haka wannan iskan a daren kuma ga duhu, ga iska, ga sanyi, sai suka firgita, suka ruɗe, hankalinsu ya tashi, tsoro ya rufe su. Fakhafa al-arab an tattafiqa al-yahuda ma al-muslimina wa yahjumu alaihim fi lailatul al-mudhima. To sai suka fara tunani, kai yanzu fa ga duhun dare, ga wannan tsananin iska, ga sanyi, kuma Yahuda wannan sun karya mana alkawali, kar su zo haɗu da musulmi su zo su mi su diran mana. Fa ajma'u amrahum ala rahil qabla an yusbiha as-sabah. Sai suka shara cewa kamata ya kawai gaskiya mu haɗa ya namu ya namu mu ban Madina mu gudu kan mai faruwa ta faru. Abu Sufyan yasa aka kira mutane cewa kai jama'a, kar a yi biyu babu, ba mu ga tsuntsu ba mu ga tarko, saboda haka ku zo mu cika riganmu da iska mu tafi. Me alama? Sai kawai ya fara shirin tashi da kansa, shi zai fara tafiya. Lokacin Ikrima bin Abu Jahal bai musulunta ba, ya ce ma ya Abu Sufyan, wannan bai dace da jagora shugaba dattijo ba. Ai ko tafiya za a yi kamata ya kabari ka sa mutane gaba, ba kana zanzana cikin kana rawa a ce kai za ka fara tafiya ba.
To sai ya tsaya ya ce ma Ikrama da kai da wane, to yanzu ku tsaya da waɗansu sojoji a baya don kan mun su biyo mu baya kuma. Saboda haka walan masu mai alaihi salatu addauda fi jeshil adu, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je rikici da hayaniya daga ɓangaren sojojin wato makiya, qala lil ashabi, sai manzo Allah ce musu bai la budda min hadithin. Manzo Allah ce to akwai abin da yake faruwa. Faman minkum yanzuru lana khabar al qawm. Sai manzo Allah ce wa zai je samu mana labari, wa zai je mana leƙon asiri ya ji me yake faruwa? Fasakatu, sai kowa ya shiru. Wa ke magana? Manzon Allah. Haka ya zo a hadisin Muslim, kowa ya shiru kar hatta kar zalika thalathan. Manzo Allah ya kara maimaita ɗaya, biyu, uku, ya ce wane ne zai je ya samu mana labarin mutanen, me ake ciki? Kowa ya shiru, ba mai iya zuwa saboda me? Tsananin tsoro da zafi da sanyi da duhu. Wa kana fi Huzaifa bin Yaman, a cikin sa akwai Huzaifa bin Yaman. Fa qala alaihi sai manzon Allah ya ce tasma'a sauti munzu layla wala tujib. Sai manzon Allah ya ce yanzu Huzaifa kana nan cikin mutanen, kana jin ina cewa wa zai yi kaza, wa zai yi kaza, kai shiru. Fa qala ya rasulullah albardu shadid. Sai manzon Allah sanyi, tsananin sanyi, ga tsoro ga mi. Fa qala, sai manzon Allah ya ce ishaf fi hajati rasulullah sallallahu alaihi wasallam wakshib lana khabar alqawm. Yace Huzaifa je ka, manzon Allah ne ya aika ka, ka je ka samu mana labari me ake ciki. Kawai sai ya ji ƙwarin gwiwa, ya ji ƙwarin gwiwa cewa bare ya tashi mi, bare ya tashi ya tafi. Manzo Allah yana gaya mai haka zai tashi, manzo Allah ce mai amma me, la tuhaddith bi shay. Manzo Allah ce kar ka sake kai wani abu, kar ka halbi wani, kar ka sari wani, kar ka kowa komai, kai dan menene? Dan leƙen asiri ne. Fa khatar radiyallahu anhu bi nafsihi fi khidmati nabiyhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka Huzaifa ya sadaukar da rayuwarsa a cikin wannan yanayi mai haɗari saboda me? Manzon Allah ne ya aika shi. Hatta ittala ala jaliyatul khabr wa anna al'ada azamu ala rahil. Har Huzaifa ya je ya shiga cikinsu, ya shiga duk hankalinsu tashi, sun shiga tsoro da tashin hankali. Kawai sai ji Abu Sufyan yana yekuwa ce kai jama'a, kowa ya tantance waye tare da shi, yana tsammanin akwai matsala a cikinmu, a tantance. Huzaifa yana jin wannan sai haka sai riƙe hannu wani ce kai waye, ya sunanka? Ya ce ni ne Abu Sufyan bin Harb. Sai ce to kai fa? Sai ce ni ne Amr bin Waye. Saboda me? Shi aka tambaye shi me zai yi, ya samu matsala. Sai zan faɗin mutum mai tunani da shi ya kamata. Sai ce to shi kenan. Sai kowa ya tantance ya ake ciki. Ya ce a lokacin kafin a kai wannan matsayin, lokacin da ke shiga cikin saboda tsananin sanyi an kunna wuta, Abu Sufyan ya zo ya janye rigar shi ya sa bayan wuta yana jin sanyi saboda me? Tsananin sanyi. Ya ce na auna na ga cewa da zan sa kibau da na gama da makiyin Allah. Amma sai na tunda cewa me manzo Allah ce me, kar in yi komai. To haka aka yi, Abu Sufyan da mutanensa suka cika rigarsu da iska, suka yi mi, suka bar garin Madina. Ko da aka waye gari da safe ba kowa. Waradallahu lazina kafaru bi gaizihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu al-mu'minina qital. Sai Allah ya maida musu makircinsu, abin da suka zo nema ba su samu ba. Allah ya tamki musulmi ba yaƙi ba komai, aka ruguza wa'annan tawaga ta soja nawa? Soja 10,000. To hazimatul Ahzab, daga nan Menene ya faru? Ya abin ya ƙarasa? Waye nasara, musulmi ko me ko kuma mushrikai? In mu zo sati mai zuwa, insha Allahu, za mu je yadda wannan yaƙin ya kaya da kuma nasarorin da aka samu da kuma yadda aka sa tubalin halsashe na gwamnatin musulunci a wannan lokacin. Allah ya sanya mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.